Ga labaran, mai karanta Nura Muhammad Ringim. Fasinjoji na jirgin jigilar nan da ke kara kai na tsakanin Kaduna zuwa Abuja sun shiga wani hali na ɗumauta a yayin da jirgin ya kasa a cikin jeji a hanyarsa ta Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni dai na cewa mintuna 5 bayan jirgin ya bar tashar Rigasa a Kaduna, ya tsaya cak, babu gaba babu baya, kimanin ƙarfe 7 na safe. Wani fasinja na wannan jirgi dai ya ce ba wannan ne karo na farko da jirgin ke cijewa a hanya ba, domin a wani karo sai da suka shafe awanni 6 kafin su isa Kaduna daga Abuja a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wani injiniya da ya yi wa fasinjoji jawabi ya ce akalla za a shafe awanni 2 kafin wani kan jirgin ya kawo musu ɗauki daga Abuja. 'Yan Najeriya na bin wannan jirgi ne domin gudun masu sace jama'a da neman kuɗin fansa a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wasu rahotanni na cewa shugaban Majalisar Dattijai na Najeriya ya biya naira miliyan 100 a matsayin sadaki na wata amarya da shugaban majalisar dattijan ya angwance da ita cikin sirri. Wannan da yana zuwa ne bayan da shugaban na majalisar dattijai ya ce Najeriya ta talauce, a saboda haka dole ne ƙasar ta haɗi basussuka daga ƙetare domin biyan buƙatunta. Wasu majiyoyi dai na cewa shugaban na majalisar dattijai ya auri wata mai suna Zainab cikin sirri a Maiduguri, jihar Borno, kuma ya bata wannan kuɗi ne jim kaɗan bayan an nuna masa ita. An dai bayyana cewa tuni amaryar ta gwangwaje kanta da gidaje guda uku da wannan kuɗi saboda yawansu, tuni kuma ta koma wani katafaren gida a Abuja mallakin shugaban majalisar dattijan.
So nake na ga murmushinka in ji sanyin zuciyata, sanda kai duba gare ni hankali na sai ya kwanta, sanda na shiga baituka ba.
A jihar Kano, wasu ma'aikata na asibitin Sheikh Isiyaka Rabi da ke Zoo Road na kokawa a bisa rufe asibitin da gwamnatin jihar ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Ga ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan asibiti a wani taro na manema labarai da suka gudanar.
Duk wanda yake a nan gurin gaba ɗaya sai a cikin bakin ciki. Bakin ciki in the sense that mun tsinci kan ma wani yanayi da ba mu san inda za mu yi ba. Ba wanda muka sani sai Allah, ba wanda muka sani sai Gwamna Ganduje. Shi ya kamata ya tsaya tsayin daka akan an gani an yi mana abin da ya kamata. Mun san Ganduje adalci, mun san shi mutum ne jajirtacce wajen ganin cewa duk wani haƙƙin mutum zai kwato shi. Mun san shi kansa ba zai so ya ga halin da mutane suke ciki yanzu na rashin, na talauci, na rashin abinci, na rashin komai ma gaba ɗaya ciki. So da haka muna kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin wani stakeholders akan wannan abu, dan Allah dan Annabi a mana adalci. Mu abin da muke buƙata kenan, a faɗa mana matsayin mu akan wannan abu ba, domin mu abin da muka ɗauki kanmu, mu ma'aikatan jihar Kano ne, mu 'yan jihar Kano ne, kuma mun zaɓi Ganduje 100% gaba ɗayan mu a ciki. Saboda haka dan Allah dan Annabi a duba wannan lamari namu, a duba a yi mana adalci akan abin da muke fata.
A jihar Kaduna, akalla ɗalibi ɗaya ne ya rasu a yayin da ɗaliban kwalejin ilimi ta gidan waya suka yi wata zanga-zanga ta nuna damuwa a bisa ƙarin kuɗin makaranta. Wani rahoto da jaridar Solace Base ta wallafa ya bayyana cewa ɗalibin da ya rasu ya shiga zanga-zangar da sauran 'yan uwansa suka shirya ne domin kokawa a bisa ƙarin kuɗin makaranta. To sai dai 'yan sanda sun yi ƙoƙarin fasa wannan zanga-zanga da ƙarfin tuwo, abin da ya kai ga harbe ɗalibin. An kuma bayyana cewa wani ƙarin ɗalibin ma mai suna Emmanuel Nata ya sami raunin harbin bindiga. A yayin da yake tabbatar da faruwar wannan al'amari a wani taro na manema labarai, shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa Nan Sunday Asefon ya ce ɗalibai biyu ne aka halaka yayin da aka harbi ɗaya wanda a yanzu ke kwance a asibiti. To duka-duka a ƙarshen wannan labarai kenan, mu kasance lafiya.